Inda a ce wani ne ya zauna yake faɗin matsalolin 'yan arewacin Najeriya, sai a ɗauka ƙyashi ne da hasada, ko a ɗauka cewa mugunta ce da ƙeta. To amma 'yan arewa suke faɗin matsalolinsu. A da tun ina jin ƙaiƙayi a raina idan na ga wani wanda ba ɗan arewacin Najeriya ba daga cikin mutanen kudu ya magana game da matsalar arewacin Najeriya. A wani lokacin nakan ɗan ji damuwa kuma ma idan na ga wani daga cikin Hausawa ba 'yan Najeriya ba, misali daga Kamaru ko Chadi ko Ghana ko Nijar, ya yi magana game da matsalolin arewacin Najeriya, yana suka, yana alaƙanta hakan da aibu. To amma yanzu bana jin damuwa kwata-kwata, kasancewar matsalolin da suke fitowa daga arewacin Najeriya matsaloli ne na rashin sanin ciwon kai da rashin sanin ya kamata, ko kuma watsi da ya kamata wacce aka sani da watsi da kai wanda kowa riga ya sani. Zaben shekara ta 2027 da ke karatowa ya zo da abubuwan ban mamaki masu sarƙaƙiya, dawowa masu tada hankali da damuwa da rashin jin daɗi. Daga cikin waɗannan matsaloli akwai ƙara gawurtar matsalar tsaro, wanda a halin yanzu ana ta kashe-kashe. A jiya muka ga wani rahoto a jihar Plateau an je an kashe mutum 29, kamar da a shekaran jiya a jihar Sokoto aka kashe mutum 30 a masallaci, da sauran hare-hare na ta'addanci waɗanda aka kai a sassa daban-daban na ƙasar nan. A Kankiya, jihar Katsina, nan ma an kashe mutum bakwai. Haka rahotanni ke ta fitowa na kashe-kashe da ƙarin ayyukan ta'addanci a ƙasar nan a daidai lokacin da 'yan watanni kacal suka rage a aiwatar da zaɓen shugaban ƙasa na Najeriya. Wannan ya haifar da tambayoyi: me yasa matsalar tsaro ke ƙara gawurta a lokacin da ya kamata a ce gwamnati ta mayar da hankali? Ko da yake ba wannan ne topic ɗin da zamu yi magana akai ba. Abin da zamu yi magana akai shine gabatar muku da jawabin Dr. Garus Gololo, wanda ya tsokaci game da kama Malam Nasir El Rufa'i, wanda ya kwashe watanni 8 a yanzu a tsare, wanda aka kama bisa tuhumar da a yanzu ba wata tuhuma ce mai ƙarfi an yi la'akari da abin da sauran 'yan siyasa ake tuhumar su da yi a cikin ƙasar nan. Amma ba gwamnoni da manya-manyan sanatoci da sauran jagorori na ƙasar nan masu ci da waɗanda suka ritaya sun yi gangami sun ga shugaban ƙasa don kuɓutar Malam Nasir El Rufai ba. Me yasa muka zama haka? Ya yi zargi game da kama Abba Kyari, shi ma an yi watsi da lamarinsa, wanda ba shi da wani laifi wanda ya cancanci a masa wannan hukuncin. Abin da aka tuhume shi da shi, waɗanda su ne ma ɓarayin, tuni a ce wasu sun riga sun kuɓuta. Me yasa Abba Kyari wanda yake kama barayi yake a tsare, barayi kuma ke ci gaba da rayuwa cikin yanci a dazuka, suna kama mutane suna karɓar kuɗaɗen fansa? Da sauran maganganu da Dr. Garus Gololo, waɗanda ma'anarsu shine mu 'yan arewa ba mu san ciwon kama ba, mu 'yan arewa mun zama karkatacciyar kuka, mu 'yan arewa ana amfani da namu wajen yi mana bulala, domin kuwa shugaban hukumar ICPC a cewarsa ɗan arewa ne, arewa maso yammaci ta Najeriya. Ta yaya aka yi ɗan arewa ya zama yana riƙe da mukamin da ake amfani da shi wajen wato hukunta 'yan arewa ta hanyar da ake ganin ba ita ce hanyar da ta dace a ce an ba ba? Da sauran maganganu da Dr. Garus Gololo a cikin wani takaitaccen bidiyo mai kimanin minti 6.
To, assalamu alaikum jama'a. Wato abun da ya faru shine, in ba arewa ba wajen da ake irin wannan cin kashi ɗin nan. El Rufai yanzu, former governor na Kaduna, yanzu watansa 8 fa yana tsare. Wata 8. Kuma an hana iyalinsa ma su gan shi, har ya kai ƙara a kotu. Kuma wannan wanda yake in charge na ICPC fa dan uwanmu ne. Dan birnin kudu ne fa, kuma dan arewa ne fa kuma. Saboda an kawo shi saboda ya wulakantar da mu ne kawai. Sannan lokacin da aka kama Nnamdi Kanu, gwamnonin su gaba ɗaya na East, Inyamurai gaba ɗaya sai da su da sanatocin sai da suka zo suka ga shugaban ƙasa, tun daga lokacin Buhari har lokacin Bola Ahmed Tinubu na yanzu. Mutum nawa ne gwamnonin suka taru da sanatocin mu suka je suka ga president saboda a sake Abba Kyari? DC Abba Kyari miye yayi? Har wanda suka yi laifin ma an riga an sake su, ba sa prison. Min na je prison na gan shi, ba wai ga min zai ba. Abun kuma duk wanda na gani suna campaign a President Bola Ahmed Tinubu, wallahi bana ce kada ku yi. Ni 2023 na yi wa President Bola Ahmed Tinubu motoci nawa, motoci nawa. Yanzu yau batur ina da ya mutu da ana sayar da na batur 20,000, da na kick motan ba ta ɗauka ba, dole sai da aka je aka zo batur 80,000 na wata mota. To a haka za mu dinga tafiya ne jama'a, muna wahala. Yan arewan kuma ga yan ruwa yanzu wata 8, ga DC Abba Kyari yana tsare. In ba arewa ba ina za ka wannan cin kashin? Wallahi da wani ne baka isa sai protest. Gwamnoni mu suna zaune suna kallo, ga Abba Kyarin yana zaune wajen shekara nawa yana zaune a prison, ba ana shari'a ba, daure shi ba, yi komi ba, ba sake shi ba. Ga shi kuma wannan ruwa kuma shugaban ICPC din kuma dan arewa ne, kuma ya hana ma iyalinsa su gan shi ma. To kai shugaba, ka tabbatar cewa wannan ofis za ka bar shi, don ba kamin ka zo wani ya zo, dole ne kuma wani zai zo, kuma za ka dawo ka sami mu ko yan uwanka ne arewa. Me yasa wa duk lokacin da ake so a wulakantar da mutane sai ya sa dan arewa? Saboda shi ba abun da ya sani kawai sai wulakantar da yan uwansa. Yanzu Abba Kyari, gwamnoni nawa ne da sanatoci suka je suka samu shugaban kasa suka ce a sake shi? Mutumin da aka bashi award, wanda yake kama barayi, yana taimakon mu. Mutane daga gefen kudu sun rubuta leta kansa saboda ya je kaka mutane ya Imo, har yanzu yana tsare. An ce dan duro miya wancan wanda suka yi laifi masu riga sun tafi.
Saboda haka Kaduna, ku saurara ku ji. Wallahi tallahi, dai kuna so ku yi wani abu, kada ku zaɓi Uba Sani, kuma ku zaɓi Musa Kudam. Ba zai yiwu ya ɗaure mu da El-Rufai kuma sannan ku sake ku zaɓe shi ba. Me zaɓen sa za ku yi da a arewa? A nan arewa a kowanne ya fi El-Rufai ɗin ne? Babu. Saboda me yasa za a tsare shi? Me laifinsa? Shine kawai ya taɓa ɗaukan kuɗi ne? Mutane nawa suka ɗauka kuɗi, ga sunan suna yawo, saboda ya bar APC ya ce ba APC. To ni na yi campaign, na yi wa campaign President Bola Ahmed Tinubu, Commander in Chief, 2023. Motoci na guda biyar sai da suka kare kaka, ba injin ba komi, na dinga bugawa okada kafin Allah ya taimake na samu wata yar mota yanzu wanda nake manage guda biyu. In ba haka ba, da yanzu ina hawan okada ne. Kuma alherin da ya min, an kai ni Kuje prison, na je na dawo. Yanzu ga El-Rufai wanda ya yi ruwa ya yi tsaki, gashi shi ma yana tsare har yanzu. Saboda haka yan arewa, ku nutsu sosai, ku nutsu sosai, ku zaɓa wanda zai iya fitar da ku a wannan matsalan. Wannan matsalan ba za mu ci gaba da shi ba. Mu ba bayi ba ne mu zaɓa a kai mu a kurkuku a ɗaure mu ba ma magana. Me yake damu mu ne yan arewa? Don Allah da Annabi, don Allah mu shafa kan mu ruwa, da kiristan mu da musulmin mu, mu haɗa yanzu. To shikenan, kiristocin na arewa din wanda suke, mutum nawa aka ba su Central Bank ko kuma FRS? Babu. Musulmin nawa ne? Wasu suna cewa musulun musulun. Ina ne gidan mai na musulun musulun ticket wanda zaka je ka sha mai a ce kai musulun musulun ticket ne, a zuba maka mai? Ƙaryar banza kawai. Ba za mu wani musulun musulun ticket ba.
To Allah muku rahama, hakikanin gaskiya abu ne ba mai daɗi ba. Ba shakka yanayin da Nasir El-Rufai yake ciki a yanzu, kamar da rahotanni ke cewa tuni ya shigar da ƙara saboda an hana iyalinsa ganin sa, abu ne mai haifar da damuwa, kuma dole 'yan ƙasa za su damu, musamman kasancewar Malam Nasir El-Rufai ya samu saɓani ne da gwamnati bayan ya bar jam'iyyar APC, da kuma alƙawarin da ya yi na sai ya ga ya taka rawar gani wajen wato sauya gwamnati a Najeriya. Dole 'yan ƙasa za su damu. Damuwa ta ƙaru lokacin da ya kasance Sanata Uba Sani, gwamnan Kaduna, wanda shi Dr. Garus Gololo yake kira da kada a zaɓe shi saboda ya ɗaure Malam Nasir El-Rufai. Akwai damuwa sosai cewa kasancewarsa wato shine wanda yake mai gidansa a siyasa, shi kawo sa, amma ƙarshe a ce haka ta buge a tsakaninsu. To duka wannan ra'ayi ne na mutane, suna faɗin abin da suke gani. To amma ta hukuma daga ɓangaren ta, ko da za ka iya zargin hukuma da cewa ta yi abu da manufar siyasa, kamar da muka faɗa game da gwamnatin jihar Osun lokacin da aka rufe musu asusu, nuna ta kalli hakan da siyasa, cewa me yasa hakan bata faru ba sai da zaɓe karatu. Amma ni a mahangata, idan hukuma ta hukunci akan wani bisa wani laifi, kar mu mayar da hankali wajen kan dalili kaza ne yasa aka yi masa laifin, mu kalli laifin. Idan ya kasance akwai wasu kuɗaɗe da ake zargin Malam Nasir El-Rufa'i da su, to ba za a taɓa sukar hukuma akan abin da ta yi a matsayin hukunci ba. Wannan kuma shine abin da muke nema. Sai dai kawai za a zargi hukuma ne idan hukuma ba ta yawa waɗanda suke ƙarƙashin jam'iyyar ta ba. To a irin wannan a iya magana. Sannan alakanta abin da cewa saboda zaɓe ya karatu, ba shakka nazari ne abin dubawa. Idan ya kasance daga cikin salon da gwamnati ta ɗauka akwai bibiyar waɗanda suke cikin jam'iyyun adawa ko bibiyar waɗanda suka fita daga cikin jam'iyyarta da nufin taso da wani kuskuren su don a hukunta su a hakan da hakan, wanda hakan zai hana su taka rawar gani ko yin tasiri a zaɓe. To ta wannan fuskar a iya zargin gwamnati da wato yin amfani da mukami da iko da kuma siyasantar da lamarin doka wajen biyan nata bukatun. To amma kore kuma laifin da wanda ya da matsayin laifi yayi, wannan ba daidai ba ne. Da haka ba ma cewa gwamnati bata kyauta ba bisa tsare Malam Nasir El Rufai cikin abin da ake ganin Malam Nasir El Rufai din ya ta yake doka, kuma doka ta tanada a yi masa. Sai dai korafe korafen da yake na an hana shi ganin iyalinsa, ko an hana shi abinci, ba su kai mai abinci ko magani ko wasu abubuwa, abubuwa ne ababen dubawa. Amma bayanan Dr. Garus Gololo, ina ganin ba su da alaka da gwamnati ta kai tsaye, suna da alaka ne da kai talaka. Yana ganin cewa idan haka tana faruwa ana amfani da wato gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tana amfani da hukumomi wajen kama waɗanda suke daga jam'iyyun adawa da haƙƙi ko ba da haƙƙi ba, ga kuma irin wahalar da talaka yake sha a Najeriya, ga zaɓe na karatuwa, talaka zai iya bada gudunmawa ta hanyar ganin ya fita da ƙuri'arsa ya kawo sauyi. Zaka a taƙaice yana tallata ƙin zaɓar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, saboda a nazarin shi Dr. Garus Gololo, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu bata zama maslaha ga talakan Najeriya ba. Ya rage na talakan Najeriya saurari kuma waɗanda suke yaban gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, suke faɗin alfanunta, suke ganin su tallata ta, wato akwai abin da za su iya kawo masa. Sai auna maganganun guda biyu ga wace magana ce ta gaskiya, wace magana ce aka yi bisa doro na san zuciya. Kira dai na ƙarshe game da wato masu kira zuwa ga musulun musulun, cewa wasu kansu babu wani abu da za su je su ce an ba su dama su sha mai kyauta saboda su sun yi musulun musulun ko wani abu. Wannan abin duba ne, kuma abin da muka jima muna lazamta masu tallata musulun musulun ne. Kuskuren da suka faɗa ma shine cin amanar addini da yin ƙarya da sunan addini wajen tallata wani ɗan siyasa wanda ba shi da alaƙa da addinin a siyasance.
Ko da an ce musulmi ne, amma a siyasance kwata-kwata shi kansa siyasa tashi ba ta da alaka da addini ba, kuma ya ɗaukar saka addini a cikin siyasa a matsayin abu mai kyau. Abin da ya fi ɗauka ma ya kyautata Kirista ya fi masa, don za a ce dama ba addinin su ɗaya ba, misali in shi Bola Ahmed Tinubu ɗin haka yake gani. To ko ma menene, hakikanin gaskiya waɗanda suke cewa musulmi musulmi suna zaluntar addinin mu, suna cutar addinin mu, suna ɗaukar addinin mu suna sashi a cikin ƙazantar abin da ba haka ya kamata a ce an yi ba. Wannan kuma da ya samo asali daga raunin girmama addinin. Duk wanda ya san darajar addinin Musulunci, ya san girman sa, ba zai ɗauki addinin Musulunci ya cusa a cikin dattin ƙazantar demokuraɗiyya ya kuma dage sai ya wanke demokuraɗiyya da ita ba. Idan baka wanke addini ta hanyar amfani da ita demokuraɗiyyar ba, a gurin da demokuraɗiyya zaka shige ta ka wanke addinin, to bai kamata shi addinin ka wanke demokuraɗiyya da shi ba. Abin da nake nufi shine, zai iya yiwuwa ka shiga demokuraɗiyya kai gaskiya, kai amana. Dan kai gaskiya kai amana a demokuraɗiyya, wannan zai sa a ga Musulunci a matsayin abu mai kyau. To amma idan ya kasance zaka fake da addinin kuma ka wanke wasu mutane masu datti a siyasance, me hakan ke nufi? Hakan yana nufin addinin ka addinin son zuciya ne. Addinin ka yana wanke makaryata da yan zamba da barayi da maciya amana. Wannan shine, ba wani abu ba. Da haka su gane cewa suna ɓata sunan addini ne, ba wai suna yaban addini ba. Suna ɓata addini ne, ba suna taimakon addini ba. Allah Ubangiji ka kyauta, ka kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.